Ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, gari na Kolam, domin ziyara ta da'awa, ta faɗakarwa. Allah saka wa 'yan uwa wanda suka tsara tarbe da wannan taron da wa'azi, da kuma 'yan uwa wanda suka tsara wannan ziyara, Allah saka musu da alkhairi. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna kamar yadda ya haɗa mu a wannan gurin. Allah sa kuma abin da za mu haɗi a wannan mahaɗan nan tamu ya zamto abu ne wanda yake ya yarda da Allah Maɗaukakin Sarki, abu ne wanda yake haƙƙaƙa ci gaban wannan addini. Ɗan uwa, nasiha da zan yi a gurguje shine akan izzatul Islam ko kuma al-i'tizazu bil Islam, mutum ya dinga neman izza a cikin musulunci. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yake cewa wa arda. Umar bin Khattab ɗaya daga cikin khulafa'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine khalifa na biyu. Umar bin Khattab wanda yake da musaddadat ko kuma maganganun da suke daidai da wahayi, wanda manzo Allah ya ce a al'umman da suke gabaninmu da akwai wasu mutane da ake ce musu al-mulhamun ko kuma al-muhaddathu, wanda Allah yake sanya gaskiya a zuciyarsu, ko da ba wahayi ba ne ba, amma abin da suka waɗi daidai yake da abin da Allah yake so. Manzo Allah ce inda da akwai a wannan al'umma shine Umar. Shi yasa maganar Umar zaka ga tana kamanceceniya da nusus na shari'a ta musulunci. Maganar Umar bin Khattab. Umar bin Khattab yake cewa mu mutane ne, yana nihin musulmi, a'azzana Allah bil Islam, Allah ya ɗaga mu, ya ƙarfafa mu, ya ba mu izza da girma da daraja ta dalilin musulunci. Duk wata matsayi, duk wani ci gaba da ka sani, duk wani daraja da ka sani, Allah ya baka ne ita ta dalilin musulunci. Ya ce idan muka nemi izza da daraja ta hanyar da ba ta musulunci ba, a zallan Allah. Duk wanda ya nemi matsayi da buwaya da daraja da izza ta hanyar da ba musulunci ya gindaya ba, kaskanci zai samu na har abada. Umar bin Khattab wannan magana shi da haka ko falillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Izza da buwaya gabaki ɗaya daga Allah da kuma manzon Allah maɗaukin sarki, na ga addinin Allah. Duk mutumin da ke son izza, to ya lallaɓi ya yi riko da wannan addini. In dai izza kake so da buwaya a ƙarƙashin wannan addini. Wannan magana ta Umar mai take nuna mana cewa a aƙida, irko da aƙida ta musulunci, a ibada, irko da ibadan nan ta musulunci, a mu'amala, kai a dukkanin lamarinka ya zamto wannan ɗabi'ar ta musulunci ita ce kan gaba. Addinin musulunci ya ishe ka izza da addinin musulunci da buwa da addinin musulunci. Kai wannan addinin naka da kake roƙon shi shine addini wanda yake da kashin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya yarda da shi. Inna dina inda Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna dina inda Allah islam, lallai addini tabbatacce a gurin Allah maɗaukakin sarki shi ne musulunci. Malamai suke cewa inna dina, addini a nan al-inqiyad wa ta'a, da'a da biyayya da miƙa wuya ga Allah batta tabbata, Allah bai ya yarda ga kowane abu sai da ta hanyar wannan musulunci. To duk wani abu da za ka yi, kai musulmi, ka dinga ji, ka dinga girmama na musulunci, ka dinga maida na musulunci kan gaba. To don haka izza da buwaya na ga wannan addini. Wannan kina addini ne wanda yake yardadde a gurin Allah. Allah bai yardawa ba kowa ya yi wani addini sai wannan addinin musulunci. Kamar yadda ba a yardan maka ba ka yi dangana kanka zuwa ga wani addini, to ba a yardan maka ba ka dangana kanka zuwa ga wani tsari na rayuwa sai tsarin nan dai na addinin musulunci. Bal ma a wani aya Allah maɗaukakin sarki ta ya faman yabtaghi ghayra al-islam.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah maɗauki sarki ce dukkanin mutumin da ya bi tafarkin da ba na addinin musulunci ba, ba a amsa mashi. Ibada ce, mu'amala ce, suluk ne, manhaji ne, ana so ya zamto addinin musulunci ne 100%. Wannan duka ayoyin nan suna zamto mana akan tamhidi. A wani guri Allah ta yake ta yi udkhulu fi silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Allah maɗauki sarki ce ya ku mu'mine, ya ku wanda kuka yi imani, ku shiga addinin musulunci gabaki da. Malamai suke cewa gabaki ɗaya, jami'i shu'uni hayatikum, dukkanin lamarka na rayuwarku ya zamto kuna ɗabi'antuwa da ɗabi'a ta wannan addini, kuna aiki da wannan tafarki na wannan addini. To amma yau an ka lura za a ga halin musulmi, wani ya ɗauki wani tsari na gargajiya, haka na ga uwaye da kakanni suke yi, da haka babu malamin da ya isa ya zo mu wa'azi in bari. To anya mutum yana neman izza da buwaya da daraja ga wannan addini. Wani ya ɗauki tsari na turawa, wayewa tana gurin wannan ƙasashen na turawa, ga yadda tsari yake na rayuwa, don haka aka ce ka bi na musulunci, yani ka koma nan da karni da yake wajen 14. Wani yana ga a tsari zan ɗauka irin tsari na Panafrican, waɗanda suke itizazi, suke wannan neman majd, girma da daraja ta hanyar al'adu na Afirka da kuma kan da aka yi a da na Afirka kayan zuwa musulunci. Wannan da aƙida ana yaɗa mutane a cikin lakwal-lakwal da gurare, musamman university, aƙida ta Pan-African. Kuma su suka zo suna nuna maka cewa harka ce ta kawo ci gaba a Afirka, yan Pan-African. Kuma alhali su abin da suke so su gwada maka wai addinin musulunci sabon shigo ne a nan Afirka, don haka aƙidan nan ta gumakai da sauransu su ne asali. Ba wannan aƙida ce mummuna. To duk wata izza da daraja ka yi riko da wannan aƙida. Kaga ƙarshen haka nasihar da za ta yi daidai a tsora ta akan wannan gurin shine lura da al'amurka na musulunci da ba su mahimmanci daga cikin tarihi na musulunci. Yana daga cikin abin da zai ƙara maka buwaya da izza ka yi riko da wannan addini na musulunci. Dama za mu ga mutane suna gafala akan tarihi na musulunci. Wani in aka ce ma Ramadan ya wuce, wallahi da shi ne ya dinga tunanin a cikin wani wata ne ake aiki. Wani aka ce maka Ramadan ya wuce, kai wani da akwai wanda wannan in da aka tambaye shi a cikin wani wata ake yin sallar layya, wallahi ba ya iya gaya ma, sai dai ya ce ma watan sallar layya ko watan cin nama, amma ya ce maka Zulhijja, wallahi zai wahala. To kaga wannan ba karamar musiba bace ba. Bature in ya bar mu da rena tarihin musulunci kaɗai, wallahi ya wulaƙanta. Abin da ya sanya mana turawan, abin da suka sanya mana na barin amfani da tarihi na musulunci, na nisa da tarihi na musulunci, na mance da tarihi na musulunci, wallahi ya isa wulakanci da ya bar mu. Kuma duka yana daga cikin mazahir ɗin rashin girmama sha'air na Allah Maɗaukakin sarki. Domin girmama sha'air, alamomi na addinin musulunci, min taqwallah, yana daga cikin tsoron Allah. Zalika wa man yu'azzim.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Dukkanin mutumin da yake girmama alamomi na addinin Allah, to alama ce a zuciyar shi da akwai tsoron Allah. To wannan tarihi na musulunci yana daga cikin alamomi na kiyaye wannan addini, domin ibada da dama ana lura da wannan watan nan fa. Kaga azumi da watan nan na musulunci ake, haji da watan nan na musulunci ake, zakka in zaka ba da ta dukiya da watan nan na musulunci zaka yi amfani, ba za ka yi ba da na bature. Duk irin yadda ka iya kware na bature, wallahi a zakka ba ka yin tarihi na bature. Babu malamin da ya ce a iya yin amfani da tarihin bature, saboda tarihin bature yana ragewa a cikin shekara.
Tarihi kuma na addinin musulunci yana amfani ne da ɗabi'ar canzawar yanayin shi yanayin duniya nan da aka yi, shine an rataya shi da ganin wata da wannan haɗawa wata. Alhali kuma na bature a da rana ne ake amfani, inda za a iya samu a samu atal in a kadarta a iya samun atal na duniya, tsarin na wannan injin da aka yi yake lokatuka a samu atal, a iya samun matsala. To da akwai lokacin da maza ya ba da labari kuma gaskiya ne, da akwai lokacin da zai duk wani ala, duk wani inji ba ya aiki ba. In baka riƙe tarihi na musulunci ba kenan ya za ka yi? Lahu babu ba
Na'am.
ba nan ba can. Allah kiyaye. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani wannan watunna na musulunci Larabawa sun kasance suna amfani da su tun kayan zuwa musulunci. Addinin musulunci da ya zo ya ga kyakkyawa ne, ma'anarsa kyakkyawa ce, kuma hallo sun yi daidai da manufar shari'a. Dama kuma manzo Allah ya bayyana ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an turo ni domin in cika ɗabi'u kyakkyawa. Kenan da akwai abin da kayan musulunci da akwai shi kyakkyawa, addinin musulunci bai a ce a bari, amfani ake da shi, ya a ƙaro wasu wasu kyau kuma hannu. To addinin musulunci ya tabbatar da wannan watan nan, wanda wannan watan da muke ciki, wata na Zulhijja, shine wata na ƙarshe wanda ma ya bayyana mana yana da kwana 18 yau, shine wata na ƙarshe a jerin gwanon wata na musulunci, Muharram na farko. Wannan watan nan guda 12 a Alƙur'ani Allah ya ce su 12, kuma manzon Allah ya kara akkadawa a cikin hadisi shekara wata 12. Allah maɗaukin sarki cewa
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Na'am, Allah maɗaukin sarki ke cewa lallai ƙididdigan watanna na shekara a wurin Allah maɗaukin sarki su 12 ne. Kaga an nassanta su kuma yanda wannan larabawan da suke amfani, Allah da shi ya ɗauka ya ba da, kuma dole mu ji mu bi. Dama Alƙur'anin namu ya sauko da larabci, annabi namu ba larabe. Kaga su 12 inda Allah isna ashara shahran fi kitabillah, a littafin da Allah ya riga rubuta maqadirul khalq, lawhul mahfuz kenan. Tun lokacin da Allah ya halicci sammai da kasai, a lokacin Allah ya kadarta su su 12. Daman kawai yadda malaman lugha suke cewa ita lugha yare na larabci babu yare ba ma na larabci ba kadai, malaman lugha suke cewa yare babu wanda ya kirkiro shi a duniya, Allah ne yake halitta shi. Duk wanda ka sani babu wanda zai ce ma ga wanda ya kirkiro Hausa ko Larabci ko da yake wa suna Turkiyanci ko Zabarmanci ko Barbarci, Buzanci da mashin kenan. Wahai kwanan da ma wasu da yawa suka san Buzanci ana ce mishi ta mashin da sauran yaran nan gabaki ɗaya babu wanda ya kirkiro su, Allah ne ya halicce su.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Shukran, jazakumullahu khairan. Wannan yana daga cikin ayoyin Allah ma, sabanin harshe. Shi Allah shi ya halicci haka mutane a haka ya zaɓa musu yaransu, kuma haka yana daga cikin abin da yake yata samuwar Allah. Kinan kaga Allah ya halicci yaran nan ko to larabci yare ne Allah ya halicce shi. Kenan Allah ya kadarta zai turo annabin ƙarshe ga watanna na musulunci guda 12, haka za a yi. Kuma kowace shari'a ta annabawa da akwai yadda Allah ya zaba musu Tsarin rayuwarsu. Likullin ja'alna minkum.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Kowane annabi Allah ya tsara mishi shari'a da manhaji na rayuwa, na tafakar rayuwa. To addinin Musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana wa'annan watanna na Musulunci na Larabci guda 12. Don haka malamai suke cewa yana daga cikin aqida, yana daga cikin lura da addinin Musulunci ka iya wannan watunan, ka riƙe su, kuma ka dinga lura da su saboda abubuwan da ke wakana a cikinsu. Wannan tarihi na Musulunci wanda ake ce mashi at-tarikh al-hijri, Umar bin Khattab, wannan dai Umar bin Khattab inda da muka buɗe wannan karatun da shi, ya tsaya ya ga a lokacin da yake mulki, ya ga ƙasashe da dama kan Furs da Rum da sauran ƙasashe da dama, kowanne suna da kuɗinsu, suna da tarihinsu, suna da watunansu da komai da komansu. To mu muna da watunna, amma.